Daidai ya shiga sai samu Hindu tana bacci. In kana da hankali, in kina da hankali ke mata, in mijinki yana bacci, morning sleep, da safe ki share duk inda zaki share, kar ki yi disturbing nashi, ma'ana kar ki dame shi, kar ki je kina taba kwano kwakwaroron kwararon kwararon. In yayi magana, "Wa me kike yi?" "Ina shara ne." "Ha, wani irin bacci ne har yanzu hakan nan? Ai baccin nan yana kawo talauci." Waye gaya miki? Ana morning sleep mana a musulunci, ya an yadda mana. An ce dai bayan sallar la'asar ne shaidanu suna bacci. To ke kin san wani shaidanu ne suke bacci? Ina ruwanki? Ki bar shi yayi baccinsa da safe. Kin san ayyukan da ya je yayi? Kila ma'aikacin gwamnati ne, yayi night duty, yayi aikin dare, ko ba haka bane? Kila dan sanda ne, kila soja ne, kila immigration ne, kila custom ne, ya dawo gida bari ya huta. Kin zo kina damun shi. Ba a damun mai gida idan yana hutawa. Matan kirki daga ma mai gida kafa suke yi. In yayi sallah ya koma ya ci gaba da bacci, babu laifi. In ba a yi sallah bane, ki tada shi ku yi sallah tare. Ina fata an gane. Ke ki je aikin ki, ki je kitchen ki shirya mishi breakfast. In dinner ne ki shirya masa, in shirya lunch ne ku shirya. Yanzu lokacin Ramadan lokacin shirya abinci. Ina fata an gane. Kuma mai gida ba a tada shi in an zo sai a ce ba ga yanda ake ba a tada mai gida haka, "Tashi, tashi, tashi, tashi." Ba da ne kaza. Akwai wata ta zama ustaziya, ita ta zo makarantar islamiyya, ta yi karatu, ta san abin da Allah yake so, ta san abin da Allah baya so. In mai gidan da yana bacci ta ce, "Ni irin wannan bacci, irin wannan, ka tashi mana bacci haka." Akwai mata wannan baka samu, baka sa mata ba, ta iya love ba, ba ta iya soyayya ba. Zuwa zaki ki zauna kusa da shi. In kika zauna kusa da mai gida, wai ku sai na koya muku ne ma ta ban na da Allah. Yanzu sai na faɗa. Idan mai gida yana bacci, idan kin zo inda zaki yi ko ki taba kafan shi ko hannunsa ki dinga haka. Ku sai na koya muku, me yasa kuke bin haka ne? Allah ku bar ni wala Allah mata. Eh, ko kanshi, ko ki dinga taba kanshi, kina taba kanshi. Eh, in yana ji ya tabbatar